Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji ma'aikatar harkokin cikin gida a Turkiyya ta ce ana tsare da sama da mutane 1,100 bayan shafe kwanaki ana zanga-zangar kama magajin garin Istanbul. Jami'an Amurka da Rasha na ganawa a Saudiya a lokacin da shugaba Trump ke ci gaba da yunkurin kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tarin TB na ci gaba da addabar miliyoyin al'ummar duniya. Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka fi fama da cutar TB a duniya. Albarkacin bikin ranar yaƙi da cutar da ake a yau, masana lafiya sun yi ƙarin bayani game da gaɓoɓin da ke iya kamuwa da cutar.
Tarin fuka wata cuta ce da ke yaɗuwa ta hanyar shaƙar iska idan mai ita ya yi tari. Duk da muna kiran shi tarin fuka, yana iya kama ƙashin lakka, yana kuma iya taɓa ciki, yana iya taɓa jikka huhu ko zuciya, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa.
A jamhuriyar Nijar kuwa an buɗe babban taron ƙasa na masu yaƙi da bautar da ɗan adam a ƙasar a ƙarƙashin inuwar babbar ƙungiyar yaƙi da ayyukan bauta ta ƙasa Timidria.
In ɗiyarka za ta arme, sai an ce a yi bincike, za a diba a gani in baka da halaka da bauta. To yariya komai son da take ma sai a ce babu armen nan, parce kai asulinka dan bawa kake, kuma shine ake nan gaban kowa, kuma kowa ya yi shiru, babu mai magana.
To za kuma ku ji yadda wasu fursunoni da ke jiran a yanke musu hukunci suka tsere daga gidan yarin Kwatan Karfe da ke jihar Kogi a Najeriya da sanyin safiyar yau Litinin. To amma da farko ga labarin duniya. Ma'aikatar harkokin cikin gida a Turkiyya ta ce ana tsare da sama da mutane 1,100 bayan shafe kwanaki ana zanga-zangar kama magajin garin Istanbul, Ekrem Imamoglu, a ranar Laraba bisa zarginsa da cin hanci. Sama da masu zanga-zanga 70 aka tsare cikin dare yayin zanga-zanga a kusa da Istanbul. 'Yan sanda sun kuma kama wasu 'yan siyasa masu tsatsauran ra'ayi da lauyoyi da 'yan jarida yayin wani samamai da suka kai birnin Istanbul da birnin Izmir da Asuba.
Yeah, about 10 journalists were arrested last night, including this one
Wakilin BBC ya ce kusan 'yan jarida 10 aka kama a daren jiya da suka hada da ɗan jarida daga kamfanin dillancin labarai na Faransa. Wannan ƙasa ta kasance wadda ta fi kowace ƙasa ɗaure 'yan jarida a duniya. A Brussels, Hukumar Tarayyar Turai ta nemi Turkiyya ta mutunta dimokuraɗiyya. Jam'iyyar CHP ta zaɓi Mr. Imamoglu, wanda ya fice wajen sukar shugaba Recep Tayyip Erdogan, a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a gudanar a shekaru 3 da ke tafe. Jami'an Amurka da Rasha na ganawa a Saudiyya a yayin da shugaba Trump ke ci gaba da yunƙurin kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Fadar White House ta bayyana cewar manufar tattaunawar ita ce cimma tsagaita wuta a Bahar Aswad don samun damar fito ba tare da tarnaƙi ba. Tun da farko jami'an Amurka sun tattauna da takwarorinsu na Ukraine, waɗanda suka bayyana batutuwan a matsayin masu muhimmanci. Wakilin Washington na musamman ya yi hasashen samun nasarar tsagaita wuta ko da ta wucin gadi ce a yau Litinin.
Everything depends on Putin, and he's not interested in ceasefire.
Shugaban kwamitin harkokin wajen Ukraine, Alexander Merezhko, ya ce komai ya dogara ne kan Putin kuma baya sha'awar tsagaita wuta. Ukraine ta amince da buƙatar Mr. Trump ta tsagaita wuta wadda Rasha ta yi watsi da ita. Shugabar hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki HIV/AIDS a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin za a samu kusan sabbin mutane miliyan 9 da suka kamu da cutar a shekaru 4 masu zuwa, sakamakon rage zuba kuɗaɗen da gwamnatin Trump ta yi a ɓangaren lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya.
There will be an additional, in the next 4 years, 6.3
Yayin da take jawabi a Geneva, Winnie Byanyima ta ce za a samu ƙari a shekaru 4 masu zuwa na mace-mace kusan miliyan 6.300 sakamakon cututtuka masu dangantaka da cutar HIV mai karya garkuwar jiki. Ta kuma ƙara da cewa dubban likitoci da jami'an jinya sun fara rasa ayyukansu.
Ta bayyana irin rawar da Amurka wato ta yaba wa rawar da Amurka ta taka a shirye-shiryen lafiya a duniya tsawon shekaru. Sannan ta bayyana yadda katse tallafin ke haifar da sakamako mai muni a ayyukan lafiya a faɗin duniya. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi nuni da cewa gwamnatinsu a shirye take don tattaunawa wadda ba kai tsaye ba da Amurka. Abbas Araghchi ya ce duk da ƙofar tattaunawar a buɗe take, ba za su tattauna kai tsaye ba sai Amurka ta sauya takunta. Shugaba Trump dai ya buƙaci a yi sabuwar tattaunawa da Iran game da batun makaman nukiliya. Yayin da Iran ta sha jaddada ƙudurinta na ƙin tattaunawa kai tsaye da Amurka a ƙarƙashin salon Trump na amfani da tursasawa. A wa'adin mulkinsa na farko, Shugaba Trump ya janye yarjejeniyar makaman nukiliya da Iran a shekara ta 2018, inda ya ƙara ƙaƙabawa Tehran takunkumai masu tsauri. Angola ta sanar da janyewa a matsayin mai shiga tsakani a rikicin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Tsawon shekaru 2 shugaban Angola na ƙoƙarin kawo ƙarshen rikici tsakanin 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya da kuma sojojin Congo. A watannin baya-bayan nan 'yan tawayen sun ƙwace wasu yankuna masu arzikin ma'adanai. A makon da ya gabata ne Qatar ta sanar da karɓar baƙuncin shugaban Rwanda Paul Kagame da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Shugabar hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki HIV AIDS a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za a samu ƙarin kusan mutum miliyan 9 da za su kamu da cutar nan da shekaru 4 sakamakon matakan gwamnatin Trump na katse tallafin da Amurka take baiwa fannin lafiya a duniya. A lokacin da take jawabi a birnin Geneva, Winnie Byanyima ta ce za a sake samun sabbin nau'ukan cutar har 2,000 sakamakon wannan mataki na Amurka. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ms. Winnie ta ce duk da cewa akwai ƙalubale a gabansu, ta yaba wa ƙoƙarin Amurka wajen kasancewa jagora a fannin shirye-shiryen inganta lafiya tsawon shekaru aru-aru. Sannan ta kuma shaida cewa matakan da ake gani a yanzu sun soma tasiri wajen kassara wannan fanni a kowane yanki na duniya.
The United States leadership.
Ta ce shugabannin Amurka sun taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa fannin lafiya a duniya, muna godiya da hakan. Kuma za mu ci gaba da sa rai da taimakon shugabannin Amurka a fannin lafiya a duniya. Ba za mu yi iƙirarin cewa yadda muke yin aiki shine mafi nagarta ba ko hanyoyin kashe kuɗaɗe. Ina ganin wasu daga cikin sukar da ake mana akwai gaskiya a ciki. Sai dai a waye gari lokaci guda da wannan mataki akwai tashin hankali. Kuma yanayi ne da zai shafi rayuka da dama, don haka akwai buƙatar a gaggauta dawo da wannan tsari. A wani shawarar kuma da miƙa ƙoƙon bara ga shugaba Trump kan manufofinsa na kasuwanci, Ms. Winnie ta ba da shawarar samar da yarjejeniya ko tsarin tallata maganin lenacapavir da ke dakushe ƙarfin cutar HIV da wani kamfanin Amurka Gilead ya samar, da ke buƙatar a riƙa yi wa mai cutar allura sau ɗaya a cikin wata 6. Ta ce ta wannan hanya gwamnatin Amurka za ta taimaka wajen kawar da cutar.
It could be President Trump, another Republican.
Ta ce yana iya kasancewa shugaban Trump ya zama wani shugaba na Republican wanda zai jagoranci sauyin kawo kariya da ƙarshen HIV AIDS. Amma yarjejeniyar na buƙatar ƙarfafa kamfanin Amurka ya riƙa samar da alluran da kuma ba da lasisin samar da irin waɗannan allurai a yankunan da miliyoyin mutane ke cikin buƙata. Hakan zai sake baiwa kamfanin Gilead riba da kuma samar da ayyukan yi da kuma ceto rayuka. Wannan yarjejeniya dama ce da nake ganin babu wanda zai so ya subuce masa. Matakan gwamnatin Trump dai sun raba dubban likitoci da jami'an lafiya da ayyukansu kawo yanzu.
Rahoton Umaima Sani Abdulmumin. To daga batun cutar HIV AIDS mai karya garkuwar jiki za mu je Najeriya. Inda a jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya wasu fursunoni da ke jiran a yanke musu hukunci suka tsere daga gidan yarin Koton Ƙarfe da sanyin safiyar yau Litinin. Kwamishinan watsa labaran gwamnatin jihar Kingsley Fanwo ya bayyana cewa kimanin 'yan zaman jarin 12 ne aka tabbatar da sun tsere daga gidan gyaran halin.
An dai sha samun haka a baya, inda fursunoni da ke jiran shari'a suka gudu daga gidan yari na Kwatan Ƙarfe a jihar Kogi. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Fursunonin waɗanda ake ci gaba da nema sun gudu ne daga gidan yarin da gwamnatin jihar Kogin ta bayyana da mai matuƙar cikakken tsaro, duk da cewa kwamishinan watsa labaran jihar Kingsley Fanwo ya ce ba za a rasa hannun wasu wajen taimaka fursunonin tserewa ba. Kakakin gidan gyara halin na Kuton Ƙarfe, Abubakar Umar, ya sanar da manema labarai cewa mutanen waɗanda yanzu haka ke zaman jiran shari'a sakamakon aikata laifuka daban-daban sun gudu ne da sanyin safiyar yau Litinin, duk da kawo yanzu an kama biyu daga cikinsu kuma ana ci gaba da bin sawun saura. Kwamishinan watsa labaran gwamnatin jihar ta Kogin dai ya bayyana takaicin tsewar fursunonin, waɗanda ya ce bayanan da suka samu sun tabbatar da sun hau ta saman rufin ne ba tare da fasa bango ko yin wata ƙofa ba, abin da ke nuna sun samu tallafin yin hakan, kuma lamari ne da ke cike da alamar tambaya, inda ya tabbatar wa jama'a cewa za su ɗauki duk matakan da suka dace domin kaucewa aukuwar hakan nan gaba. Gidan yarin Kuton Ƙarfe da ke jihar Kogi dai ya yi suna akan haka, domin ba wannan ne karo na farko da fursunonin suka tsere daga gidan gyara halin ba. An samu haka har sau huɗu. Ko a watan Fabrairun shekarar 2012 mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun fasa gidan gyara halin inda suka ba fursunoni 200 damar tserewa. Haka ma a shekarar 2014 wasu 'yan bindiga sun kutsa kai a gidan yarin inda suka saka bama-bamai tare da yin harbe-harbe, har ma suka kuɓutar da wasu 'yan zaman jarun 140. Kazalika a shekarar 2019 wani ruwan sama mai ƙarfi ya rusa wani ɓangaren ginin gidan yarin na Kuton Ƙarfe, abin da ya sanadiyar tsere fursunoni 153. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya za mu je makociyarta Jamhuriyar Nijar, inda aka buɗe babban taron ƙasa na masu yaƙi da ayyukan bautar da ɗan adam a ƙasar, a ƙarƙashin inuwar babbar ƙungiyar yaƙi da ayyukan bauta ta ƙasa ta Timidria. Makasudin taron na yini guda shine nazarin sabon salon yaƙi da ayyukan bauta a ƙarƙashin mulkin soja. Ƙungiyar ta ce ta nemi shirya wannan taro ne sakamakon yadda matsalar bautar ɗan adam ke ƙara ƙamari a wasu yankunan Nijar. Malam Ali Buzu shine shugaban ƙungiyar, ya ma Cima'ila Isufu ƙarin bayani akan matsalar bauta a ƙasar, inda ya fara da bayyana ƙamarin matsalar.
Ta ma yi kamari ne. A yanzu nan ga Yamai ne muke, babban birni. To Yamai ne ma akwai hukuma, akwai komi da komi. Ya kamata wasu abubuwa a yi tsoron su. Ana yin su. Ɗauki misali yanzu. In diyarka za ta arme, sai an ce a yi bincike. Za binciken da ake yi don a diba a ganin kana addini ko mene ne. Binciken da ake yanzu don a diba a gani in baka da halaka da bauta. To yariya komin son da take ma sai a ce babu armen nan, parce kai asulinka dan bawa kake, ko dan wani makeri kake, ko dan wani barumje kake. Wannan abu da kyawu. Kuma shine ake nan gaban kowa, kuma kowa ya yi shiru, babu mai magana. Wanga na ɗaya ne. Na biyu, ƙasa ga ta ƙasa da garinka, a zo a ce ku ba ku da izinin ku samu garin zama. Kun yi shekara kusan 200, 300, kakannin nan ku tun na farin su sun ka gina gari, a zo a ce ba ku da wannan ƙasa, a kore ku ciki, a hana muku noma. A da justice da kanta ta ba da umarni a kore wasu 'yan gari. To wanga adalci ne? Mu shi yasa tun da gwamnati wanga ya zo ke zancen sovereignty, sovereignty daga wanga abu ne ke farawa. Ku shi ne mu mun ka gamsu ma sosai da sosai bisa wannan abu, kuma vraiment muna roƙon su su kama mu kama tare duk wannan abu mu ciwo kan shi kwa.
Ƙarƙashin wannan tsari na mulkin soja kamar yadda suka taho da shi, menene zai sauya a cikin tsarin aikin yaƙi da bautai?
Wanda zai sauyawa babba babba shine dai harkar justice social, c'est-à-dire duk babban irin abubuwan da ake yi da harkar bauta. Niger da kanta ta ɗauki kundi tun 1203 wadda za ta kiyaye bauta, amma ba aiki ta shi. Waɗannan irin abubuwa ba su da kyawu a cikin ƙasa, su ne ke kawo duk wasu tasuka hankali, wasu abubuwa da farske rashin adalci, rashin gaskiya bai da kyawu. Yau wacce ƙasa ce za a taraida ta ce akwai wani mutum wanda adda wani, ko kai abin da kan mallaka, abin da ka gado ga uwayenka, a ce ni da ban tara komi da kai ba, a ce nau ne ba naka ne ba. Don kun gani ko kwanan baya ma bisa ga harkar bauta wanga da sun kai asiskin su wannan, ai komite wanda ke kula da wannan harkoki duka ya ce a haramta bauta da wasu kaskanta duka a haramta su, shine gaskiya.
A zahiri da suka faɗi wannan magana suka ce suna so a cikin sabuwar tafiyar su a yi adalci, a daina bauta. Me kuke so ku ga ya wakana a zahiri?
Mu son muke mu ga tabbatanci wannan abu wanda sun kace. Don mu muna shirye mu kama tare da su mu yi aiki mu ciyo kan wannan matsala. Eh.
Wai yanzu wannan matsala ta bauta a cikin ƙasar Nijar da ina da ina ne ake yin ta?
Ko ina ana yin ta.
Babu inda ba a yinta cikin Nijar, sai ke fanni fanni take. Babu inda ba a yinta. Sadir in nace in shige ka da kaza kaza, babu ne, babu inda ba a yinta. A cikin jihohi ta kabilu babu.
Ko za ku zayyano mana wasu daga cikinsu da za a iya cewa can ne ya fi ƙamari?
Wanda hikamari shine John Kindoso. Kwanan bayan can mun tayi ƙasar Cota ne, ai ƙasar Doso ne. Bisa ga irin waɗanga abubuwa da an ka kawo muna, an kai mana zance da mun ka zo garin, mutum ne ke son yayi masallaci, an ka ce karcen su karcen dabai ne, duka su suna da wannan dabai, duka bawa ne ko mine ne. Don bayi masallaci a nan dabai kin bai da izini, kun ba a yin ta ma can. Yanzu da mun ka zo wurin bincike, an ka ce mana kai ba masallaci ba, in diyar ma za ta aure sai ka ba da kuɗin fansa.
Malam Ali Buzu, shugaban babbar ƙungiyar yaƙi da ayyukan bauta ta ƙasa a jamhuriyar Nijar, wato Timidria. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. To madalla, hukumar lafiya ta duniya ta ce tarin TB na ci gaba da addabar miliyoyin al'ummar duniya, lamarin da ke haddasa illoli ga ɓangaren lafiya da zamantakewa da kuma tattalin arziki. Tarin TB, in ji hukumar lafiya ta duniya, ya kwantar da miliyoyi, wato mutum miliyan 10,800,000 a shekara ta 2023. Najeriya na cikin ƙasashen da suka fama da wannan cutar a duniya. Albarkacin bikin ranar wato da ake yi a yau, wakiliyarmu Aisha Ali Jafar ta yi nazari akan ƙoƙarin da ake na kakkaɓe cutar tarin TB a wasu jihohi na Najeriya, ga kuma rahotonta.
Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta ce a shekarar 2023, ƙasashe 30 da suka fi fama da cutar tarin fuka su ne ke da kashi 87 cikin ɗari na sabbin kamuwa da cutar a faɗin duniya, kuma ƙasashe takwas da suka haɗa da Bangladesh da China da Najeriya, Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da India da Indonesia da Pakistan da kuma Philippines ne ke da kashi biyu cikin uku na adadin. Rahoton ya kuma ce akalla mutane miliyan 8.2 aka gano suna ɗauke da cutar kuma aka ba su magani a 2023, adadin da ya wuce wanda aka samu a 2022 na miliyan 7.5. Bincike ya nuna cewa Najeriya ce ta fi fama da matsalar cutar tarin fuka a Afirka, inda cutar ke kashe mutane akalla 260 duk rana a ƙasar. Binciken ya kuma nuna cewa a ƙiyasi, rashin magance cutar akan mutum ɗaya zai iya kaiwa ga yaɗa ta zuwa mutane 15 a cikin shekara guda. Bashir Adam da a yanzu haka yake fama da cutar kuma yana karɓar magunguna ya bayyana min yadda ma aka yi tun farko ya kamu da cutar.
Dama farko bana da shi, amma zan dai jinyar wani ɗan uwana ne ya sa sai takan haka nan ne na ɗauke shi.
Na'am, to kamar wasu alamomi ne ka ji da ya sa har ka je asibiti?
Zazzaɓi da kuma jikina na yawan zafi haka sosai da kuma tari haka da zufa.
To ya batun maganin, shin kyauta ne ake samun shi koko ana biyan kuɗi ne?
Tun da na taho asibitin nan komi da suka yi mani ba abun da suka ce mani in ba su kwabo. Ga yanzu gaskiya ina jin tana yi mani sauƙi bisa ga da.
Dr. Kabir Muhammad Mande ƙwararren likita a fannin cutuka masu yaɗuwa kamar tarin fuka a asibitin tarayya da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya yi ƙarin bayani kan cutar da kuma alamominta.
Tarin fuka wata cuta ce da ke yaɗuwa ta hanyar shaƙar iska idan mai ita ya yi tari. So yana fitar da waɗannan ƙwayoyin halitta ɗin wanda wani kuma da ke kusa da shi yana iya shaƙa. Amma kuma ana iya ɗaukan shi ta hanyar shan musamman nono na dabbobi waɗanda suke da shi, musamman shanu. Ƙwayar cutar da take kawo shi muna kiranta Mycobacterium tuberculosis, da wannan ita ce mafi akasari take samun ɗan adam, sai akwai kuma wasu daga irin nau'ukan ta da ke samun dabbobi wanda shi ma ɗan adam yana iya ɗauka. Duk da muna kiran shi tarin huka, babu ɓangaren jikin ɗan adam da bai iya samu. Yana iya kama ƙashin lakka, yana kuma iya taɓa ciki, yana iya taɓa jikar huhu ko jikar zuciya, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa.
To kamar menene alamomin wannan cutar?
Alamomin ta ya danganta daga ɓangaren jiki da ta taɓa. Wanda muka fi sani shine tarin huka ɗin. So idan mutum ya sami tarin huka, akwai tari ne, sannan akwai numfashi sama-sama da zai iya kawowa, akwai ƙirji ya ɗora zafi, sannan akwai rama.
Kuma wani lokaci ma ta yi tsanani har mutum ya zan bai iya tafiya saboda kasala. Akwai rashin cin abinci, zafin jiki, ko da yamma za ta yi cikin dare ya ɗora zufa mai tsanani, wani lokaci mai tsanani har abin da yake kwance a kan shi ya jiƙe. Sannan in ya taɓa wasu ɓangarora banda huhu ɗin, to su kuma alamomin sun danganta daga ɓangaren.
A cewar WHO, ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da cutar a faɗin duniya ya kai ga nasarar ceto rayukan aƙalla mutane miliyan 79 tun daga shekarar 2000. Sai dai a cewar Dr. Kabir, har yanzu an gaza kawo ta saboda wasu dalilai, ciki har.